Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Me yasa ba kwa ba Alhaji abincin da ya dace bayan kuma kin san yana cikin matsala?
Wallahi likita, ni nake dafa abinci da hannuna nake kai mashi gida.
Gaskiya baya cin abin da aka umarce shi. Gaskiya Alhaji yana cikin babban matsala.
Salma, dama idan na kai abincin ba kya ba Alhaji? Lalle Salma kin zama annoba.
Hajiya tsaya, ki kwantar da hankalinki. Wannan matsala ce ba wacce za ki tada hankalinki ba. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za a shawo kan dukkan abin da yake.
To shikenan za ta, dan Allah likita ka taimaka min, dan Allah likita. Salma, aniya ki tafi tunda kin riga kin cuce ni.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Wato Hajiya, dan ya matsanta yana son ya ganku, shi sa na shigo da ku. Da Allah banda hayaniya.
Ba za mu yi ba. Ba za mu yi ba.
Yawwa, excuse me.
Mun gode. Mun gode. Ka gani muna zaune lami lafiya da kai. Duk dokokin da likita yana ya dora ka akai ba wanda ka kuskure, amma haka kurin muna zaune ka je ka ɗauko mana jaraba da masifa ka kawo mana ita gida. Gashi na yanzu duk ta ja maka ciwo. Yo me kake ce mun in yi shiru in yi shiru? To ma halaka take nema ta raba ni da kai.
Hajiya, ki bar wayannan surutan da Allah. Ko na mutu ba Salma ce ta kashe ni ba. Lokaci na ne. Duk mumini lokacin sai tafiya zai Hajiya.
Ba Salma ce ta kashe ka ba, to waye ya kashe ka? Wannan azzalumar yarinyar, daman dai ƙoƙarin ta dai ta raba ni da kai. Burin ta kenan.
Na sani Hajiya, ni mutuwa zan yi. Kuma ko na mutu, kake kalli Salma da wannan laifin. Ni dai na yafe mata. Kuma ke ma da Allah Hajiya.
Ni ba zan taɓa yafe wa Salma ba. Ba zan taɓa yafe mata ba don ko ta riga ta cuce ni wallahi. Ta riga ta cuce ni tsakanina da ita, Allah ya isa tsakanina da ke.
Alhaji ba za ka mutu ba. Alhaji kar ka mutu ka bar mu dan.
Kin san duk mumini Hajiya ana buƙatar sa da ya dinga aikata ayyukan alheri. Don haka ki yafe mata.
Wai Alhaji!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Alhaji ka tashi. Ayo Allah. Wannan shine abin da ya faru a zamana da ita.
Ya mai girma mai shari'a, duk mutumin da zai iya aikata wannan laifin, to babu shakka zai iya aikata laifin kisa. Don haka har yanzu maganar da muke, Salma da lauyanta ba su kawo wata kwakwarar hujja da kotu za ta dogara da ita ta kan cewa ba su suka yi kisan nan ba. In aka yi la'akari da maganganun da ta furta da bakin yanzu, kuma bugu da ƙari ina da wata kwakwarar shaida don mahaifiyar marigayin tana nan, kuma tana da labarin me marigayi ya faɗa mata ana washe gari zai mutu.
Ina Hajiya Ramatu?
Hajiya Ramatu tana nan.
Kotu na son ganin ta a nan.
Kotu na buƙatar ki ba mu cikakken bayanin abin da ya faru.
Sheɗaniya. Wato ke kika tarwatsa rayuwar gidan ɗana. Ki tashi ki ba mu waje, ba ma buƙatar zaman ki a nan wajen.
A'a, Hajiya, wannan yarinyar da ke gani, duk da dai ban san me Mariya ta je ta gaya muku ba, amma wannan yarinyar da ke gani, ni tun da nake ban taɓa yin auren da na ji daɗin sa irin na wannan baiwar Allah ba. Kin san Mariya da ƙarya, Hajiya. Eh baba.
Da Allah rufe mun baki. Lalle na yarda da abin da ka ce. Wannan yarinyar mara mutunci ta tsafance ka. Lalle na yarda da wannan. Saboda tsabar rashin arziki ka kawo Mariya, kai mata ɗan karen duka kamar baka san daga inda ta fito ba. Ka kuma zauna zaune zaune ka dankara mata saki har uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki uku. Ka sha furan wake ne ko giyar wake ka sha? Ko ka fara shaye-shaye ne? Yaya yarinyar da kuka zauna da ita saboda shekara 15 kuna zaman aure, amma yar uwarka ce ko ba yar uwarka bace, amma ka tashi ka wannan shi mana mutunci ka sake ta har saki guda uku, ɗaya ɗaya guda uku. Eh? Kana da hankali kuwa ko shaɗanci ne irin wannan?
Ga shaɗaniya nan mara mutunci, to insha Allah sai na karya alƙadarinki kuma sai kin bar wannan gidan.
Ai ƙwarai kuwa na ganta. Allah dubi ta.
Hajiya, ni fa duk abin da zaki faɗi ba wai zai dame ni ba ne, saboda na san ba abin da ke damun ki, ba abin da ke ɗawainiya da ke, sai zafin rashin ɗanki da kika yi Sunusi. Kuma ki sani daga yau zumuncin ma da ke tsakaninku wallahi sai na raba shi. Ki ma sani Hajiya, daga yau fa ba za ki ƙara ganin shi ba ne ba.
Kana ji take jere wannan bayanan, ni fa take maiwa da martani fa.
Amma dai kai ka zama mutumin banza, haka ka zama kuma?
A'a baba, ba wani abu take da baki.
Ba ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Baby, ni za su ishe ni da kuka, ni ka tashi.
Mu je, mu je, mu je. Baba, da Allah ya mun afuwa bari.
Yanzu tsakani da Allah Sunusi haka ka zama?
Hajiya, ya haƙuri, ba komai, tashi. Tashi, tashi. Ba za mu ƙara zuwa gidan nan ba. Eh, ba za mu ƙara zuwa ba. Tun da ke abin haka ne. Eh, ka je ka zama naka. Zo mu.
Ashe dama ta shirya halaka shi ne. Shi yasa ta sa ya saki matar Samariya. Ashe da gaske ta shirya raba mu da shi. Dama ni tun sanda ya zo min da labarin zai ƙara aure hankali na bai kwanta ba. Saboda dama an ce yarinyar zaman kanta take.
To, kotu ta gamsu da bayanin ki kuma ta sallame. Ko za ki ba kotu sanayyar da Dr. Sunusi?
Allah ya haƙuri ‘yan mata. Wala ban yi tunanin kin kai hannu ba ne.
Ba matsala.
Amma kin yi kyau fa.
Na gode.
Idan ba za ki damu ba, kar ki ce na fiye surutu. Ya sunan malama?
Sunana Salma.
To ni sunana Dr. Sunusi. To nan ba fa. Eh? Ah, hello? No, ina duba wani sabulu ne da na gyaran kai. To kin gama sayayya ne?
Na gama.
Okay, to mu je ku.
Yanzu ne fa na san kin yi kamu irin wannan mai kuɗi haka?
Amma ai baki sani ba. Ni dai ba zan iya kiran shi ba. Saboda kin ga na kira shi ai ba aji.
To in ban da abinki, in baki kira shi ba ta ya zai san inda kike har ya zo ya same ki? Ni dai abin da zan faɗa miki, wallahi kar ki wa kanki ganganci, Salma.
Nabila kenan, baki da dama.
To wai ma wa ke ma ta batun aji ne wai? Aji ya riga ya wullar kin sunkuya kin ɗauka. A?
To shi kenan, haka nan zan kira shi. Saboda dama ni na ƙosa in bar wannan gidan naku. Gida ba gate, kowane gardi ya shigo. Ni dama babban matsala na a gidan nan Faruk. Kun ga ko dole in na bar gidan nan ba yanda zai yi da ni. Sai dai haƙuri, ina gidan wani. Kun ga ko dan wannan ma na bar gidanku.
Salma, ki bi Faruk a hankali. Shu'umi ne na gaske. Kin ga wallahi ko ni nan tsoron shi nake ji.
Tabdija, ku kuke tsoron shi amma ni ban tsoron Faruk. Saboda na riga da na gaya muku. Ni fa ko a gida kin sani ba ƙaunar zina nake ba. Don haka duk abin da yake nema a wajena ba zai taɓa samun shi ba. Ko kuka ba shi fuska da hayi kuke jin tsoron shi.
Salma, ni dai na gaya miki. Ki bi Faruk a hankali.
Allah ya kula mana Faruk. Ina baki labarin Alhaji. Za mu ci kuɗi. Wayyo Allah.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
To Salma, ni abin da yake tafa da ni yau ba na zo wasa ba ne. Na zo ne kan maganar aurenmu kuma da gaske nake. Allah cikin hikimarsa tunda Allah ya sa yau na zo gidanku, do Allah ki daure ki haɗa ni da iyayenki.
Alhaji kenan. Iyayena ba a nan suke ba, suna Kano. Amma ina zama da yayata ne. Amma ba matsala. Mijinta zai shige min gaba.
To ai wannan yayi babu laifi. Wannan babu komai. Kamar yadda nake gaya miki, ni ina da mata. Ita ce wacce kika gan mu a supermarket. Kuma ina da yara guda biyu. Dan kada tafiya ta tafiya, ce ban gaya miki ba kake ce min ni cus ne ko?
Alhaji kenan. Ai ba matsala.
To, yanzu abin da za bari in baki wasu 'yan kuɗi. Sai dai ba yawa, dala 10,000 ne, ba da kuɗin Najeriya ne.
Alhaji kenan. Na gode.
A'a, babu komai, babu komai.
Alhaji, bari in shiga in kawo maka abu. Ko ɗan juice ne?
A'a, zauna ne ba mai.
A'a, ai haka kuwa? To Alhaji, na gode.
To, ni yanzu zan tafi. Kuma ni ne da godiya baki ba, tunda har an karrama ni an yadda za a aure ni.
Ha Alhaji. Alhaji, daure haka.
A'a, babu komai, baki da dai wata damuwa ko? Salma, Salma ta ki kan farki.
Wallahi Faruk na fi ƙarfinka. Idan taƙamar ka na ci, ni kuma taurin kai, wallahi a shirye nake da in ɗau duk abin da ka zo da shi. Daidai nake da kai a cikin gidan nan.
Uzurin kawai da nake miki shine dan baki san waye ni ba, baki san matsayina a wannan gidan ba. Da a ce ki san matsayina, ko kuɗi aka baki ba za ki taɓa iya gaya min wannan magana. Kuma ni in gaya miki, ni a ƙa'idata, a tsarina, na rantse da sarkin da ke busar numfashi, duk abin da na sa a gaba sai na cin masa. Dama kawai ki haƙura a je a yi wannan a wuce gurin 'yan mata.
An ƙi a bi ka, ba za a bi ka ba. Wallahi Faruk daidai nike da kai. Duk wanda ya ce zai biyo min da wannan mu'amalar, wallahi daidai nike da in rinka takun saƙa da shi. Kuma wallahi na fi ƙarfinka. Ka je can ka nemi 'yan iskan mata daidai kai, don ni ba 'yan iska ba ce, na gaya maka. Faruk, me kawo ka ɗakina?
Abin da nake so da ke yau daga ni sai ke a gidan nan. Kuma ban ga wanda zai hana ni in yi abin da nake nufi sai da ke ba. Ina shawartar ki, gara ma ki haƙura kawai abin da nake fata kawai ya kasance. So duk ƙofofin gidan nan na rufe su.
Kar ka matso ni Faruk, kar ka sake ka matso ni. Wallahi har in ka matso ni sai na lalata ka.
Salma, kin yi babban kuskure. Tun yanzu gara fa ki fara hawayen tausayin rayuwarki. Ki nemi Faruk ki bashi haƙurin laifin da kika yi mishi.
Tabɗija. Mu ma fa muna cikin babban tashin hankali fa. Don wallahi Allah ne kawai zai kare mu. Saboda haka ni dai shawarar da zan baki Salma, ki nemi Faruk ki bashi haƙuri. In dai kina so rayuwanki ta inganta fa.
Tab ɗija. Ai ku kuke tsoron sa. Amma ni wallahi ko kaɗan ban tsoron Faruk a cikin gidan nan. Haƙuri kuma ni fa har yanzu fa ba wai na yi ladama abin da na mai ba ne ba fa, kuma ba zan yi ba, balantana har in je in same shi da wata kalma wai ita ta haƙuri. Kun gane ko?
Na'am, yanzu abin da za a yi, ina Ladi ta zauna ne yanzu bata kafi ɗin ba.
Alhaji wa ke maganan plate? Dan Annabi Alhaji, ka duba kiran abincin nan da aka kawo mana. Na fa gaya maka ni ba zan riƙa cin abinci 'yan aiki a gidan nan ba. Alhaji, ni abin da nake so daga yau Mariya ita za ta rinƙa dafa mana abinci a cikin gidan nan.
To ai ni na ga to yanzu dai ke haƙuri dai wannan ta zo an kafi Mariya nan.
A'a. Wannan wani irin shiga ne kika yi kika zo na wajen? Wannan ai kayan karuwai ne kika sa. A'a, dakata. Ba zai yiwu ina zaune da mijina ki rinka wannan dressing ɗin kina gittawa ba, ba zai yiwu ba. Tun farko ki canza.
Salma kenan. Na ga dai daga ni sai ke sai mijinmu ne a cikin gidan nan. Kowa ne ban ga aibu a wannan shigar da na yi ba.
Da mijinmu ba kike faɗi. To daga yau za ki gane zaman aure da zaman gauranci. Kuma daga yau na haramta miki in dai dakta na cikin gidan nan ki rinka dressing irin wannan kina zuwa inda muke, kin gane ko? Idan kin ji kin tsira, idan kuma har baki ji abin da nake faɗa miki a cikin gidan nan ba. Wajen kin gane ko?
Salma kenan. To ai ke baki isa ki bani umarni a cikin gidan nan ba. Dakta shi ya isa ya bani umarni. Abban Ihsan, kai kake da damar da zaka samu.
Da Allah dakata. Me ya ba abin da ta faɗa? Kawai daga ta ce ki dinga dafa abinci sai zama rigima? Eh, ba za ta iya cin abinci ba in wani ya dafa, saboda haka ke za ki dinga dafa. Ke fa babba ce, ƙanwarki ce wannan fa. Haba Maryam.
Amma dai tunda kace baka son kowa ya dafa abinci na gani nake dafa abincin, ko yanzu ma ni na dafa shi. Kuma Abban Ihsan, ina son ka ji tsoron Allah akan abubuwan da kake min a cikin gidan. Ni fa matarka ce ta fari, saboda Allah da Annabi, kuma ni yar uwarka ce abubuwan da kake.
Ni na riga na faɗi magana ba ɗaya ba. Yanzu daga kawai na gaya miki gaskiya na laifi kenan. Eh, yarinyar nan ta ce ba ta so na aiki ta dafa abinci. Kuma na ga ke babba ce a gidan nan. Sai ya zama aibu. Ki ji da Allah. Yanzu abin da nake so da ke, ki yi haƙuri tun da ita ta dafa abincin nan, mu ci abincin nan. Kuma za ta ci gaba da dafawa. Eh?
Shikenan. Na ci a dai kiyaye.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai,
Ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube.
Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.